Majalisar Wakilai ta yi ƙarin haske kan dalilinta na yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya da aka zabtarewa hannu a 1999, inda take shirin yi masa gyaran fuska don cire hukuncin kisa ga mata masu juna biyu. 'Yan majalisar dai na so a sauya hukuncin kisan da ɗaurin rai da rai. 'Yar majalisar wakilan Fatima Talba da ta fito daga jihar Yobe ce ta gabatar da ƙudurin da ya tsallake karatu na biyu kuma na dab da zama doka. A cewar Honorable Fatima, yanke hukuncin kisa ga masu juna biyu ba daidai ba ne saboda ba a san me za ta haifa ba. Wataƙila ta haifi yara biyu ko ɗaya da shi yaron mene ne laifinsa, a cewarta. Ta ƙara da cewa gara ma a ce an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai domin a zaman su za su iya samun 'ya'ya wadda wani zai zama gwamna ko wani abu makamancinsa. Gwamnatin tarayya ta fara yunƙurin sasanta rikici ko saɓanin da aka samu tsakanin matatar mai ta Aliko Dangote da kuma hukumomin da ke kula da harkokin mai a ƙasar. Ƙaramin ministan man fetur Heineken Lokpobiri ne ya jagoranci wani zaman da Aliko Dangote da shugaban kamfanin Dangote da kuma Mele Kyari da ke wakiltar NNPCL da kuma Faruk Ahmad, shugaban hukumar ta ƙayyade farashin man fetur wato NMDPRA, da Gbenga Komolafe da shugaban Upstream Petroleum Regulatory Commission wato NUPRC a yammacin jiya Litinin. Ganawar wani yunƙuri ne na gano matsalolin da matatar ke fuskanta, a cewar ministan cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Dukkanin ɓangarorin sun nuna aniyarsu ta nemo bakin zaren kuma sun nuna jin daɗinsu da yunƙurin sasantawar da ake yi. Wannan ne karo na farko da ɓangaren gwamnatin tarayya ya yi magana kan cece-kucen da ɓangarorin ke yi bayan hukumomin sun zargi matatar Dangote da fitar da man dizal marar inganci, wadda ya musanta ta hanyar gudanar da gwaji a gaban 'yan majalisar a ranar Asabar. Gamayyar ƙungiyar 'yan siyasar ƙasa CNPP ta gargaɗi gwamnatin tarayya kan yunƙurin rufe bakin masu shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda matsin tattalin arziki da aka shiga. An shirya gudanar da zanga-zangar ne ranar 1 ga watan Agusta. Hakan ya biyo bayan zargi da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya yi cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Peter Obi na da hannu wajen shirya zanga-zangar. Gamayyar jam'iyyun ƙarƙashin inuwar CNPP sun buƙaci gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da ta rage kashe kuɗaɗen da take tare da ɗaukar wasu matakai na samar da ayyukan yi don daƙile tsadar rayuwa a maimakon amfani da ƙarfi don toshe bakin talakawan Najeriya. Gwamnatin Kano za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan, inda ya ce an shirya zaɓen ne bayan ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyarsu ta NNPP. Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto gwamnatin ba ta saka ranar gudanar da zaɓen ba. Akwai jihohi a ƙasar nan sama da 10 da yanzu haka babu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi, kuma a mafi yawancin lokaci ana nuna shakku kan sahihancin zaɓen hukumomin jihohi. Matakin dai na zuwa ne bayan hukuncin da Kotun Ƙolin ƙasar ta yanke na amincewa da baiwa ƙananan hukumomi cikakken 'yancin gashin kansu kan harkokin kuɗi. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla mutane 55 ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da aka tafka a kudancin Habasha a jiya Litinin, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Kamfanin dillancin labarai na AFP ne ya rawaito ofishin yaɗa labarai na yankin Gofa na cewa adadin ka iya ƙaruwa. A ƙasar Amurka kuwa, manyan 'yan jam'iyyar Democrat a Amurka na ci gaba da nuna goyon bayansu ga mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris bayan janyewar Shugaba Biden a takarar zaɓen da za a yi a watan Nuwamban nan. Gwamnan jihar California Gavin Newsom na ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su fito su ƙalubalance ta. Ya sanar da mara mata baya, yana mai cewa ita mace ce mara tsoro. Tun farko dai Harris ta gode wa goyon bayan da Biden ya bata, inda ta bayyana matakinsa na janyewa a matsayin kishin ƙasa da rashin fifita buƙatun ƙashin kai. Tuni gwamnoni uku da sanatoci takwas da gwamman 'yan majalisar wakilai suka nuna goyon bayansu a gare ta. Haka ma tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton da wasu mashahuran 'yan fim da mawaƙa duk sun nuna goyon bayansu ga Kamala Harris.
A ɓangaren wasanni kuwa, kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce kyaftin ɗin ƙungiyar Kevin De Bruyne na nan zama daram a Manchester City. An daɗe ana alaƙanta fitaccen ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin Belgium da tafiya Al Ettifaq da ke ƙasar Saudiyya. Sai dai a jiya Pep Guardiola ya ce babu gaskiya cikin wannan batu da jita-jita ce mara tushe balle makama. A saboda haka ya ce ƙungiyoyin Premier League ta ƙasar Ingila da kuma gasar zakarun Turai su shafa wa kansu ruwa. To labaran kenan a yau, sai dai kafin mu ban kwana ga waɗanda suka biyo Kano. Kun ji cewa Majalisar Wakilai ta Tarayya a Najeriya ta yi ƙarin haske kan ƙudurinta na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska da yake so a cire hukuncin kisa ga mata masu juna biyu. Gwamnatin Najeriya ta sasanta rikicin da ke tsakanin Aliko Dangote da hukumomin kula da man fetur. Za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kano.